Ba su lissahuwa abubuwan da za ku lura a lokacin da wasu magauta suka zo da wasu abubuwa na hasada da hiƙidu zuwa ga Honorable Jaji, shi ko yana can ya shagaltu da raya ɗakuna na Ubangiji, masallatai, makarantu, su kuma suna can an basu da hasada su da sharroransu da ƙararrakinsu. To don haka wanda a haka shi baya buƙatar wani dogon tawili wajen tallatawa ko rubuta abin da ya yi na alkhairi. Sannan gidan Jajiya ba irin gidan da aka ba da abu 10 ne ba a ce ku rubuta 100. Komi ƙasa yake ga hili, ga gaskiya da gaskiya, ba cikin ɗakuna ba, ba cikin rehenu ba, ga hili abubuwan suke na Jajiya insha Allahu. Dukkan abin da za ku rubutawa wanda ya shahi tafiyar Honorable Aminu Sani Jaji.
Ma a fage namu na siyasa, mun sani cewa duk wannan tambihin da muka yi, idan ƙaddarar Allah ta sa, ina kira ga shi comrade wanda a shugaban Jaji New Media tare da sakataren shi da coordinatoci na local government da aka ba takarda a wannan guri. Idan ƙaddarar Allah ta sa wani ɗan mace na wani ɓangare ya soki His Excellency Aminu Sanin Jaji, ko wane ne, kada ku ji shakka, kuma ya mai da martani daidai bisa ga maganar nan da ya yi. We are in support of you game da wannan magana, domin muna mai tabbatar maku tambihin da aka yi maku na cewa ku kada ku taba, kada ku taba. Aminu Sani Jaji ba ruwa ne da kowa in ba harka addini ne ba, sai nema da Allah ya wajabta mai. Nema ne yake da gwamna, kuma Allah ya umarci cewa bawa yana iya nema. So saboda haka duk kaddarar Allah ta sa wani ya taba wanda ba daidai ba kamar yadda faɗi, to kuma ya mai da martani adequately kamar yadda ya yi wannan. Wannan ina mai tabbatar muku shi zai sa martabar ku da kuma mutuncin ku, ya sa mu ba da courage gare ku, mu gane cewa lallai Jaji New Media tana aikin ta kamar
Abin da kuka gani ana ta yi da wani soke burutsu da miya da ake yi akan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, wanga tsarin ne ake kallo. Yau Jaji na da tsari irin na jam'iyya gida 10 a cikin jihar Zamfara. To ta ya za a yi ko ba a soki Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba? So duk kuma inda za a soke shi, zaka isko wani dan Jaji yana wurin. Mun sha ƙalubale, an yi faɗi tashi, an yi ta gwagwarmaya, mun haɗi sun haɗi a lokacin da aka shiga dambarwar cewa an kori shugaban jam'iyya na APC, sai abun ya dawo cikin gida, mu kuma a zo a yaƙe mu. To yaƙi mu duk lokacin da za a yaƙe mu, to tabbas za a isko mu bisa daga mu kuma mun shirya yaƙi. Ba mu ko fara shi ba, za mu fara yaƙi 2027, ba gudu ba ja da baya, mu yi tsaye akan yayata da kuma sanar da manufanmu, aƙidanmu, jajiyanmu, amananmu.
A matsayina na shugaba na wannan ƙungiya ta Jaji New Media, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, ranar da za mu ƙaddamar da shugabannin wannan ƙungiya a matakin jiha da kuma coordinators na 14 local government. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma muna godiya ga uban wannan ƙungiya, Honorable Nasiru Abdullahi, Nasiru Sanin Jaji, da kuma dukkanin mayan baƙi da na samu halarta wannan taro. Muna godiya gare ku kamar yadda kuka zo lafiya, Ubangiji Allah shi mai da kowa gida lafiya.
Him. Jajiya, jajiya, jajiya. A mai girma shugaba, uban wannan taro, jagora, sakataren jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, malamin Allah Nasir Alaramma. Mai gidanmu na sashen yaɗa labarai, Honorable a Jamilu Birnin Magaji, da sauran manya-manyan baƙi, a 'yan uwana 'ya'yan wannan ƙungiya, shugabana Comrade Mubarak Zurmi, muna yi maku barka da zuwa tare da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, sunana Sanusi Garba Anka, sakataren wannan ƙungiya na jiha. Abu na farko, ita wannan ƙungiya Mai suna Jaji New Media Zamfara State, an kafa ta ne a bisa jagorancin waɗannan matasa domin duba da la'akari da His Excellency Dr. Aminu Sani Jaji a yanzu ga matakin da muke, ba Ƙauran Namoda Birnin Magaji kaɗai yake wakilta ba, yana wakiltar jihar Zamfara gaba ɗaya. Wanda muke fata, muke addu'a dare da rana domin ya kasance gwamnan jihar Zamfara 2027 da ikon Allah.
Wannan shi ne takenmu, duk wanda a wannan gida wannan shi ne taken shi. Fatan mu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma wannan tafiya armashi. Honorable Dr. Alhaji Aminu Sani Jaji ba cin mutunci zuwa ga 'yan adawa ba ko kuma cin mutunci zuwa ga waɗansu mutane masu girma ga al'umma. A kowane lokaci idan
Alhamdulillahi, a yahe mani zan tsallake dukkan protocol, amma ina maraba da dukkan bayan Allah da Allah Subhanahu wataala ya hukunci muna nan tare da su wannan rana mai albarka. Na farko, muna godiya ga Allah rana na kaddamar da waɗannan ɗiya namu, wato ƙungiyar New Media. Alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai da gaske kasancewa ta nan, duk da bayanin da ya gabata na farko da ka yi akan ainihin chairman ɗanka daidai yake, bai zama ya sha bamban da yadda ka canza abin nan ka dawo gare ni ba. Saboda a hakikanin gaskiya, officially ba mu riga muka tabbatar da ainihin shugabancin wannan forum namu ba, amma insha Allahu mutane suke man kyakkyawan zato, to ina godiya gare su, kuma insha Allah nan ba daɗewa ban Allah so za mu tabbatar da ainihin shugabancin wannan forum namu. Sannan abu na gaba shine na ji daɗi ƙwarai da gaske akan yadda na ga huskokin waɗannan matasa namu. Kuma shi Bahaushe ya ce mai kamar zuwa ake aike. Da gani yadda ainihin shi wannan bawan Allah mai gidanmu, jagoranmu Aminu Sani Jaji yake ya tarbiyyantu ga hulɗa da al'umma kowane irin jinsi ne, to na fahimci lalle waɗannan bayan Allah da annan duk haka suke. Kamar yadda ainihin shi ainihin mai gabata ya faɗi, dama mu buƙatar mu duk inda matashi yake mu ga cewa ya san kai ne, yana daraja addini ne, yana daraja al'umma yadda ya kamata. Mu ba mu buƙata tahiya ta siyasa, musamman ta wanga gida na mai albarka, na duk wani mutum ko duk wani yaro wanda yake da aƙida ko kuma al'ada ta raina magabata, ta walakanta su da ta ce masu mutunci. Mu ba mu buƙata, kamar yadda shi ainihin jagoran mu yake, duk abin da ya yi na alheri shi yake buƙata ya a faɗi cikin wannan tahiya ga kuma tahiyar gaba ɗaya ɗungurungun ainihin wannan jagora namu, insha Allah za su bayar. Kuma in Allah so taro muna nan muna ci gaba da shi, in Allah zan ci gaba an sassaƙo cikin su gare su, in Allah sa na same su ko ta ne ko abin duk abin da ya gudana, insha Allah cikin taro zan dawo in muku bayani insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da sauran duk jama'a da ke wannan wuri, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A duk da yake kamar yadda mai jawabi na gaba ya yi jawabi, a tabbas ni ina da masaniya ga wannan sabon ƙungiya tun kusan wata ɗaya shi shugabanta ya kira ni. To tunanina, kamar yadda ya kira ni ya gaya mun duka, ya kira coordinatoci na kowace local government ya gaya musu. Sai jiya da muka haɗu yake cewa gaskiya bai samu lokaci ba shi dama dai haka ba. To kamar da mai magana ya yi magana, da Allah muna roƙon cewa ko ya bayan wannan taro ku yi ƙoƙari duka ku haɗu da coordinating committee chairman na kowace local government. Domin ita tafiya, idan aka ce tafiyar Honorable Aminu Sani Jaji ce, to ina son in gaya muku duk wanda kuka gani ciki, insha Allah to shirye yake har ko shi ba da lokacin shi, duk wani abu wanda yake ba da goyon baya kan shi. Bayan haka, ina mai matuƙar farin ciki sosai ganin yanda waɗannan matasa suka zauna suka yi tunani domin su ƙirƙiro wannan a media organization wanda zai ƙara ba da ƙarfin gwiwa ga Jasmo organization wadda already tana in existence. A ita tafiyar siyasa har koyaushe ba ta cika, kullum jama'a ake so.
So wannan tunani naku da kuka yi yayi daidai. A bayan haka, ina zan yi wanda ma in kira ga matasa kamar yadda kuke wurin nan. Gaskiya ku sani, idan inda aka dosa tafiya ta siyasa, to ta matasa ce. To alhamdulillahi, Allah ya riga ya albarkace mu a wannan gida. Tafiya Honorable Aminu Sanin Jaji, kowa ya sani yanda yake ba matasa a haɗin kai wanda ya shahi neman musu makaranta, ba su tallafin makaranta, neman musu aiki, to da dai sauran ire-iren wannan taimako. To ta haka ya zama wajibi gare ku matasa ku ainihin yada manufofinsa na alheri ga jama'a zuwa ga jama'a Zamfara State baki ɗaya, wanda in Allah ya so wannan zai mana sanadi da jagoranci na Ubangiji, comes 2027, in Allah ya so, Honorable Aminu Sani Jaji zai shiga masu in Allah ya so. A ƙarshe, ina mai godiya ga damar da aka bani na in ce wani abu. Ubangiji Allah shi albarkaci wannan ƙungiya taku, kuma idan kuka ga wasu gobe za su yi irin wannan, to ku buɗa, ku ba su dama su ma su yi. Allah ya mana jagoranci, Allah ya taimaka mana, Allah ya mana tsawon rayuwa ta lafiya, ya kai mu beyond 2027 in Allah ya so, kuma ya gwada mana Honorable Aminu Sani Jaji ya zama gwamnan jihar Zamfara in Allah ya so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Local government coordinator. Kamin wannan, zan gayyato wakilin dukkanin ƙungiyoyin gidan His Excellency Honorable Dr. Alhaji Aminu Sani Jaji, wato shugaban ƙungiyar Jaji Vanguard na jihar Zamfara, Honorable Nasiru a Garba na Blash, domin a gabatar da
Iya a man a shugaban kuma zuciyar gidan Jajiya Amana, Alhaji Nasiru Sani Jaji, dan masanin birnin Ɗan Ali, mai gidanmu Alhaji Bala Usman Brazil, a Jaji Coordinating Committee na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, a Alhaji Kabiru Magaji, Honorable, wanda shine coordinator na coordinating committee a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, mai gidanmu Alhaji Ibrahim Anka, ‘yan uwa, abokan mu'amala da suke wannan wuri, assalamu alaikum. Kamar yadda jawabi ya gabata, gaskiya wannan mu'amala ta Jaji New Media gaskiya ta zo da sabon salo, kuma ta zo da sabon tsari. Lallai ta ansa sunanta New Media, don akwai sabbin huska, akwai baƙin huska, akwai kuma sabbi kayan aiki wa'inda mun gansu zahiran ga sunan a suna ta wulgewa. Wannan shi ya tabbatar da cewa ita Jaji New Media ta zo da nata sabon tsari. To na ji daɗin bayani na sakatare na wannan ƙungiya a mataki na jiha, a Comrade Sanusi a Anka, na cewa su ba sun zo ba ne domin su yi jayayya da ƙungiya ta Jasmo, kuma sun zo domin su ƙara ba da tasu gudunmawa ga sha'ani ga kuma wannan mu'amala ta siyasar gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Wannan ba ƙaramin tunani ba ne, kuma muna addu'a da fatan Ubangiji Allah shi albarkaci wannan mu'amala tasu. A tabbas a gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, kamar yadda aka yi magana ƙungiyoyi, ga waɗanda suke baƙi, ƙungiyoyi manya waɗanda suke cikin wannan wanda suka fara tun daga Jaji Foundation, Jaji Like Mind, Jaji Steering Committee, Jaji Network, Jaji Vanguard, Jaji Volunteer, Jaji Care, Jaji Gida Gida, Jaji Ulama. Wata tafiya ce wadda take da wata kala da wata sigar tallata wannan mu'amala, tallata wannan haja, wanda already duk wanda ya take cikin jihar Zamfara ya sani haja mu mai sauƙin tallace, haja mu mai sauƙin tallace, ba ta da matsala ko da misƙala zarratin. Duk inda ka tafi zaka tallata Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, to za a yi maka maraba, za a tare ka, za a yi maka shinhiɗa huska har ta tabarma. So babban abin da ke son mu ja hankali ko mu tsayo akan shi shine aƙida da amana. Wa'annan abubuwa guda biyu Su ne abubuwan da suke tafiya da siyasar gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Duk abin da kuka gani ana ta yi da wani soki burutsu da miya da ake yi akan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, wanga tsarin ne ake kallo. Yau Jaji na da tsari irin na jam'iyya gida 10 a cikin jihar Zamfara. To ta ya za a yi ko ba a soki Honorable Dr. Aminu Sani Jaji ba? So duk kuma inda za a soke shi, zaka isko wani dan Jaji yana wurin. Mun sha ƙalubale, an yi faɗi tashi, an yi ta gwagwarmaya, mun haɗi sun haɗi a lokacin da aka shiga dambarwar cewa an kori shugaban jam'iyya na APC, sai abun ya dawo cikin gida, mu kuma a zo a yaƙe mu. To yaƙi mu duk lokacin da za a yaƙe mu, to tabbas za a isko mu bisa daga mu kuma mun shirya yaƙi. Ba mun ko fara shi ba, za mu fara yaƙi 2027, ba gudu ba ja da baya. Mu yi tsaye akan yayata da kuma sanar da manufanmu, aƙidanmu, jajiyanmu, amananmu, jajiyanmu, amananmu. Mu yi tsaye kan haka, mu yi tsaye bisa ga turba ta gaskiya ta amana. Jaji shine jam'iyyarmu kuma shine aƙidanmu. Inda Jaji yake nan muke, inda babu Jaji ba mu wurin. Ina godiya ga wannan dama da aka bani in wakilci a sauran duka ƙungiyoyin da muke da su a cikin gidan Honorable Dr. Aminu Sani Jaji. Kamar yadda mai gabatar ya gabatar, suna Nasiru Garba Nablash, shugaban ƙungiyar Jaji Vanguard. Allah shi mun jagoranci kuma Allah ya albarkaci wannan tafiya, ya albarkaci wannan mu'amala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. An bani dama domin in yi magana ko in ba da shawara zuwa ga shugabanni da membobi na wannan ƙungiya a fagen rubutu. So alhamdulillah, ina farin ciki kowa cancanta a fagen siyasar jihar Zamfara. Abun da nake so yi magana shine, duk da lokacin da kuka yi zagayenku, wasu jagorora sun ba ku shawarwari akan aƙida da manuhohi na wannan gida. Babu rubutu na cin mutunci, babu rubutu na taɓa kima wani. Rubutu ake yi domin yaɗa manuhohi zuwa ga al'ummar da ake so a yi ma shugabanci. Idan mutum ko coordinator ko wani jagora bai san ya zai yaɗa manuha ba ko bai san ayyukan da zai faɗi ba, to mu ƙofar mu a buɗe take, tun daga shugabanci na ƙaramar hukumar Birnin Magaji zuwa shugabanci na 2015 zuwa yanzu shugabancin da ake yi da ayyukan da ake gabatarwa zuwa ga al'ummar jihar Zamfara, mutum ya kira mu ya tambaye mu domin mu haɗa mashi. Kowa ya sani a jihar Zamfara mun sha faɗi, mun sha faɗi ko mun sha rubutawa. Babu wani ɗan takarar gwamna a jihar Zamfara daga kowace jam'iyya wanda ya kai capacity da kuma inganci da cancanta irin mai girma tsohon shugaban kwamitin asiri da tsaro na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara, ɗan majalisa mai wakilta al'ummar mulkin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Aminu Sani Jaji. Daga ƙarshe ina son isar da wani saƙo zuwa ga duk wani matashi. Ƙofar mu a buɗe take domin ya shigo ya taka rawar shi, wala Allah a rubutu ne, wala Allah a siyasa ce. Babu wani gidan siyasa wanda ake cewa an ja layi ba a son wani ya shigo. Muna kira ga 'yan uwanmu marubuta na wannan gida su aji duk wani abu da suke ji, su zo su rungumi kowa bai ɗaya domin a ciyar da tahiyar gidan His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji. Kuma muna tsare-tsare wanda muke so mu gabatar da wani tsari wanda za a yi wankin ƙwaƙwalwa zuwa ga duk wani marubuci na wannan gida, domin akwai siyasar da za mu yi wadda ta sha bamban da duk wadda ake yi. Ina muku fatan alheri, ina muku fatan nasara. A ci gaba da haƙuri, a yi duk abin da ya kamata domin nasarar His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji. Wassalamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu girma manyan shugabanni, yannena da ke wannan wurin, shugabannin wannan ƙungiya maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da yake lokaci ya ƙure na sallar Juma'a, kusan dukkan abin da za a faɗi wannan wuri, wanda suka gabata da bayanai sun faɗi, alal aƙalla mun amfana da abubuwan da suka faɗi. A rugurguje, abu na farko, ina miƙa godiya ta musamman matsayina na uban wannan ƙungiya ta Jaji New Media Zamfara State, sannan bisa jajircewar waɗannan matasa 'Yan gwagwarmaya tun farkon assasa wannan ƙungiya, gaskiya sun nuna cewa suna da biyayya, suna tarbiyya, kuma ba za su yi abu ƙashin kansu ba sai tare da shawarar magabata. Tabbacin Allah ya sani, sun sani, kuma akwai abubuwa da dama waɗanda suka zo da su ɗin, kuma na ba su shawara domin su tuntuɓi magabata a ƙananan hukumi daban-daban da ma matakin jiha ɗin, kuma aka gyara abun. Yana ɗaya daga cikin abun da ya sa wannan lamari ya samu cikakken nasara a yau lokacin ƙaddamar da shugabanni na jiha da na ƙananan hukumomi na wannan ƙungiya ta Jaji New Media. Ɗan kira na gare ku nan da shawara, kamin mu samu lokacin da za mu zanna ni da ku, in ƙara fayyace maku zare da abawa na manuhohi na jagoranmu, gwamnanmu da izinin Allah a 2027, His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji. Abinda ake so ga mutum, ko ɗan midiya ko wanda ba ɗan midiya ba, riƙo da gaskiya. Gaskiya ba ta canzawa duk inda aka shiga, duk inda aka je, duk tudun da aka hau, duk kwarin da aka gangara, ita gaskiya tana nan, sunanta gaskiya. His Excellency Honorable Aminu Sani Jaji, ga aiki na ɗan midiya, rubutun da za ka yi zuwa ga Honorable Aminu Sani Jaji bai da wahala, bai buƙatar ma sai ka lalabo bayani, in dai ba wasu bayanai ba na daban. Ga sunan ga hili kullun la ta'addun, ba su lissahuwa abubuwan. Da za ku lura, a lokacin da wasu magauta suka zo da wasu abubuwa na hasada da hiƙidu zuwa ga Honorable Jaji, shi ko yana can ya shagaltu da raya ɗakuna na Ubangiji, masallatai, makarantu, su kuma suna can an basu da hasada su da sharroransu da ƙararrakinsu. To don haka wanda a haka shi baya buƙatar wani dogon tawili wajen tallatawa ko rubuta abin da ya yi na alkhairi. Sannan gidan Jajiya ba irin gidan da aka ba da abu 10 ne ba a ce ku rubuta 100. Komi ƙasa yake ga hili, ga gaskiya da gaskiya, ba cikin ɗakuna ba, ba cikin rehenu ba, ga hili abubuwan suke na Jajiya insha Allahu. Dukkan abin da za ku rubutawa wanda ya shahi tafiyar Honorable Aminu Sani Jaji za a yi a 2027 in ba Honorable Aminu Sani Jaji ba. Shi Ubangiji mai iko ne akan komi, akan kowa. Muna roƙo garai da ya kasance Allah ya ƙaddari rubutaccen abu ne wanda an yi rubutun, takardun sun bushe, alƙaluma an ɗauke su na ƙudura. Honorable Aminu Sani Jaji shine gwamna 2027, an sa stamp daga Lauhil Mahfuz. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah shi ma wannan ƙungiya albarka. Allah shi ma sauran ƙungiyoyin gidan Honorable Aminu Sani Jaji albarka, ya yi muna jagora, ya yi mashi jagora, kuma Allah ya ƙaddari tahiya ce muke yi, tahiya ta nasarar zama Honorable Aminu Sani Jaji gwamna a 2027. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. APC, APC, Jajiya, Jajiya. Wannan ƙungiya, kamar yadda aka faɗi, ta zama halattatta, kuma ya ba da shawarwari na cewa duk rubutun da za a yi, a yi shi bisa ga daidai kuma bisa ga gaskiya. Duk wani abun da zai kawo tikas ko ƙaharu ko wasu miyagun maganganu, muna kira ga waɗannan ƙungiya mai albarka da aka ƙaddamar, kada haka ɗin ta faru. Amma a fage namu na siyasa, mun sani cewa duk wannan tambihin da muka yi, idan ƙaddarar Allah ta sa, ina kira ga shi comrade wanda a shugaban Jaji New Media tare da sakataren shi da coordinatoci na local government da aka ba takarda a wannan guri. Idan ƙaddarar Allah ta sa wani ɗan mace na wani ɓangare Ya soki His Excellency Aminu Sanin Jaji, kowane ne, kada ku ji shakka, kuma ya mai da martani daidai bisa ga maganar nan da ya yi. We are in support of you game da wannan magana. Coordinating committee na 14 local government, Alhaji Bala Brazil da muke da shi, muke tare da shi a wannan wuri, a madadin shi, tare da shi yayan kuma uba Alhaji Abdullahi Gurbin Bore, da shi wazirin Anka, da sauran coordinated committee da whole 14 local government, da waɗanda ba su samu zuwa ba, a madadin su, bisa ga wannan ƙoƙari da kuka yi, mun gani kuma mun yi witnesses. Insha Allah za ku zo za ku anshi ₦200,000 domin ku ci gaba da gudanar da wannan al'amari na Jaji ba dare ba rana. Kuma duk necessary support wanda ya tashi, advisably, either in hand or in cash, we are ever ready, insha Allah, mu yi assisting na Jaji New Media don gudanar da wannan al'amari kafin 2027, in Allah ya samu na da rai da lahiya. Kuma takara ta Aminu Sanin Jaji, ina mai tabbatar maku ba gudu ba ja da baya. Duk wasu da kuka jin suna wani shedanci ko wasu maganganu na banza, to that's why ku muka ƙara courage naku na cewa to kun mai da martani daidai abun nan da aka ce. Jaji dan jam'iyyar APC ne, wanda duk annan ne jam'iyyar APC ya kai, kuma shi an mutum na farko da ya hito takarar gwamna. Kuma har yanzu maganar da aka yi, ba dan takarar gwamna a APC wanda ya nuna a 2027 in ba His Excellency Aminu Sani Jaji ba. Kuma shi za a tsayawa, kuma shi zai yi, kuma shi zai cin gwamna, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan za mu dakata. Allah ta'ala shi bai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya taimake mu baki da. Assalamu alaikum.